Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala, a yanzu a karo na farko za mu yi tsokaci game da rikici tsakanin hukumar Hizba ko gwamnatin jihar Kano ma in kaso ka ce da wata 'yar fina-finan Hausa wacce ake cewa Mansura Isa. Mun ci karo da bidiyon ta a shafinta tun a lokacin da aka wani dan uwa ya turo mana, tana cewa akwai wata makaranta a jihar Kano wacce ake ɓata yara ƙanana 'yan firamare, ake koya musu lesbian, inda ta ce an kama ta yarinya wacce gabanta yana fama, wato yana fitar da tsutsa. Ta nemi hukumar Hizba ta shiga abin, kuma ta ci alwashin cewa za ta nuna wa hukuma makarantar da wannan abu yake wakana. Wani hali ake ciki yanzu? Hukumar Hizba ta zanta da ita Mansura Isa, ba ta iya kawo musu hujjoji masu ƙarfi da suke tabbatar da wancan abu ba a karo na farko. A karo na uku, hukumar Hizba ɗin ta nemi Mansura Isa domin ta fito ta janye kalamanta, sai dai ta bayyana a wasu shafuka kamar shafin Freedom Radio Najeriya tana ba da uzuri game da wannan abu da ya faru. Duka dai sakamako yana nuni da cewa Mansura Isa ta ba da labarin wannan abu ba a hakikanin yadda yake ba, kuma gwamnatin Kano ta ɗauki zafi, tana neman wato Mansura Isa da ta kulla wannan tufka-tufka, ko dai ta fito ta warware ta, ta faɗi hakikanin abin da ta sani, ko kuma kotu a gwamnati za ta iya yin hukunci akan ta. A taƙaice dai, abin da aka faɗa kamar ɓata sunan wannan makaranta ne da kuma ainihin gwamnatin jihar Kano ko al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Yana da matuƙar muhimmanci mu tattaro jawaban kamar yadda muka yi tsokaci, muka yi bayani a taƙaice a kai. Mu fara da jawabin da ta fara yi domin waiwaye adon tafiya. Bari mu saurari jawaban Mansura Isa na farko da jawabin Hizba na farko akai da na biyu da kuma jawabin ita kanta Mansura Isa daga ƙarshe. Bari mu fara da yadda ta ba da labarin a karo na farko a shafinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce zan yi posting, na ce ina cikin tashin hankali, ina cikin damuwa, na ce zan yi video, zan yi posting akan tashin hankalin da na shiga yau. Na gani, na ji abin tashin hankali, wanda dalilin da ya sa kenan nake son in yi video nan domin in yi wa iyaye mata faɗa, in ja musu kunne, in ja wa iyaye mata faɗa kunne. Wallahi wallahi, mu da muke da 'ya'ya mata mu san me muke yi. Mu da muke da 'ya'ya mata, ba ma 'ya'ya mata ba, har da 'ya'ya maza, wallahi sai mun tashi tsaye, sai mun ɗaura ɗamara, sai mun haɗa da roƙon Allah da neman kariya ga 'ya'yanmu. Wallahi wallahi, na haɗu da wata yarinya yau 'yar shekara 7, an kawo ta gidana yau 'yar shekara 7. Da aka kawo ta gidana 'yar shekara 7 ɗin nan, to akwai wata mata, ita ma ta kawo yaranta gidana, sai suka zo suna wasa, aka ba su abinci su ci, suna wasa. To da yake manya sun haɗu suna zaune a gefe ɗaya, kawai sai aka ji ta ɗin tana cewa ita ɗaya wacce yarinyar da aka kawo ɗin da wacce mamata ita ma ta kawo ta, sai take ce mata, "Ke, wallahi ki zo nan, Allah zan miki sucking." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san wasu ba za su gane wannan me yarinyar nan take nufi haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai aka kira yarinyar, "Ke, zo nan, me kike faɗi? Me, ina kika san wannan magana? A ina kika jiyo shi?" Kawai sai aka sa ta a gaba, aka danna video, aka mata recording. Bana nan, sai da na dawo. Ana danna mata video, ana mata recording, sai yarinyar ta ce ai a makarantansu da suke zuwa, ƙungiya ne da su na mata da suke lesbian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai girma gwamnan Kano, a government hospital, government school ne wannan abin yake faruwa. A government school, government school, na san makarantar. Ya mai girma gwamnan Kano, zan iya kai Commissioner of Education makarantar, a je a zo na a yi bincike, a yi tuhuma, a ga abin da ya dace, abin da ya kamata a yi. Ya mai girma gwamnan Kano, wallahi wallahi, wannan abin a government school ne, yara ƙanana 'yan shekara 7, 'yan shekara 7, shekara 10, shekara 8, ƙungiya suka buɗe na lesbian, suke lesbian a tsakaninsu. Yayya tana yi wa kanwa, kanwa tana yi wa kanwa. Ita yarinya ya shekara 7 ɗin nan tana tare da ni. Duk abin da kuke so, duk information din da kuke, zan ba ku ita, dan na ajiye ta, na riƙe ta, zan ba ku duk wannan information din. Ta ce ta introduce ɗinta ga abin. Na ce mata, to mata nawa ne a ƙungiyar su suka taba mata irin private part ɗinta? Ta ce wallahi ba za ta iya kirgawa ba.
Ta ce ba za ta iya ƙirga mata nawa ne suka taɓa lalata da ita ba, 'yan shekara 7. Kan ku zata ko ƙarya nake yi. Sannan kuma sai ta ce akwai wani yaro a aji shida, maza biyu a aji shida, shi ma yara maza biyu da aji shida su suke nema yake suke turn a kansu, yayi da wannan, yayi da wance, yayi da wannan da ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, wayyo Allah na. Wannan abin dalilin da ya sake da muke magana, muke cewa it's very important iyaye mata ku dinga irin time to time kuna zauna da 'ya'yanku, kuna duba private parts ɗinsu, kuna duba ya yanayin growth na jikinsu yake. Na san yarinyar nan marainiya ce, marainiya ce, ba ta da wanda zai iya mata wannan abin, wanda zai iya duba ta. Amma sauran yaran suna da iyayensu, sauran yaran suna da iyayensu. Kungiya suka buɗe na lesbianism, 'ya'yan shekara 7, 8, 9, shekara 10, ƙungiya suke da shi na lesbian. Ya mai girma gwamnan Kano, ku taimaka mana, ku taimaka mu yaƙi nan tare, mu yaƙin ladan nan tare. Ya mai girma gwamnan Kano, ba zan iya fitowa in ce gashi na baka a zo ko makarantar sa ko ina son in ci zarafin su ne ko wani abu ne, amma a makaranta abin nan yake faruwa. Yara a makarantar suke haɗuwa, kuma a makarantar gwamnati ne. Ya mai girma gwamnan Kano, ina roƙonka Dr. Abba Kabir, dan Allah dan Annabi, kai uba ne, kai mai tausayi ne, kai mai jin kai al'umma ne, kai mai son Kanawa ne. Kanawa kuma suna son ka, suna ƙaunan ka. Kanawa suna alfahari da kai. Ka taimaka a kawo ƙarshen wannan abun. In Daurawa za a haɗa ni da ne, in Daurawa za a haɗa ni da ne, in ya za a yi a tafi makarantar a jiha za kula wannan yaran, in horo za a yi musu ne, in ma me za a yi musu, ɗan consultation na a taimaka wa yaran nan, because wannan abin da suke yi ba su san ciwon kansu ba, ba su san ciwon kansu ba. Ko da ma suna yi, su ba su san haibun shi ba. Yaron da na zo ina gaya mata cewa tsutsa zai fara fitowa ta gabanta, za ta mutu nan da ba da daɗewa ba, wannan abu, ta kama kuka, ta kama ihu. Kun ga kuwa bata sani ba, bata san ciwon kanta ba. Na shiga tashi hankali, na ce ni kaɗai ba zan iya jin wannan abun ba. In na ji wannan abun na ja baki na, na yi shiru, ban yi wa al'umma musulmai adalci ba, ban yi wa wanda 'ya'yansu yanzu abun bai shafe su ba, ba musu adalci ba. Dole ne in faɗa, ku zauna da 'ya'yanku, ku tambaye su a makaranta wa ke musu abin da bai kamata ba. It's very important ku dinga zama da yara. Ku yi haƙuri, ba ni da lafiya ne, ba isasshen lafiya ne da ni ba. An ce muka in yi kuka da yawa, ka in yi dariya da yawa, komai sai na yi shi sai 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 sai. Iyaye, it's very very important in yaran ku suka dawo daga makaranta, it's not all about na ka zo a aji na nawa ka zo, maki guda na ka ci. It's very important ku zo na da 'ya'yanku mata da maza, ku dinga tuntuban su wa ke musu abin da bai kamata a makaranta ba, wa ke taba su inda bai kamata ba. Yawanci mutane mu, iyayenmu za su ce suna jin kunya, dan fari ba za a iya tuhumar shi ba, za a iya kallon dan fari ko yar fari a tambaye ta kaza ko a yi magana da ita mother to child. It's very important, heart to heart na mother to child. Ku dinga magana da 'ya'yanku, ku dinga sani halin da suke ciki don ku taimaka musu, ku fitar da su a cikin ƙangin da suke ciki. Duniya ta zo ƙarshe, ni na sani for sure, da abin da ido na ya gani yau na san duniya ta zo ƙarshe, but still ina roƙon iyayenmu, addini ba bata hana kawai ka zo na ka ce za ka koya wa ɗanka fa tarbiyya fa yanda ya kamata fa. Addini fa bai hana ba fa. Ba inda addini ya ce fa ka haifi ɗan fari ko kana da 'ya'ya ka dinga jin kunyar su, ba za ka iya zama da su ka gaya musu this do's and don'ts na rayuwa ba fa. Iyaye, ku tashi tsaye, iyaye, ku tashi tsaye, ku tashi da addu'a akan 'ya'yanku. Ku tashi tsaye, ku tashi da addu'a akan 'ya'yanku. Duniya ta zo ƙarshe. Ana yin abubuwa a makarantu fa yanzu fa. Ana abubuwa fa a makarantu yanzu, abubuwa za ka hana kai uwa kana ganin cewa kana so ka ba 'ya'yanka tarbiyya, ka hana su fita unguwa, ka hana su mu'amala da yaran unguwa, ka hana su yin kuma ka ce daga makarantar boko sai islamiyya, ku dawo gida a kulle gida. Wallahi abin da yaran mu suke koya a makaranta yanzu, wallahi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai girma gwamnan Kano, ba zan iya faɗin sunan makarantar a social media ba, amma a shirye nake in handle over 'ya'yan nan da gare ku. Ku yi musu, ba wai a musu yara ƙananan ma me za a iya musu ma shekara 7 7, a zo nan da su a scanning roots ɗin abin, kuma a bi duk makarantun gwamnati na primary da na secondary, a bi roots. Ay, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Haka wannan baiwar Allah ta ba da wannan labari a cikin tashin hankali, kuma yanayin ta ya nuna cewa ta ga wani abu mai girma wanda ya firgita ta. Sai dai bayan ziyartar ofishin hukumar Hisba bata iya tabbatar da abin da take faɗi ba game da faruwar wannan abu.
Da wannan kuma kai tsaye bara mu leƙa zuwa hukumar Hizba ta jihar Kano. Hukumar ce ta ba da cigiyar tsohuwar jarumar wasan Hausar nan Mansura Isa. Ko da yake a wani labarin ma an tabbatar da cewa ruwa a jallo ake neman ta da ta je ta tsugunna ta lashe wani amai da ta yi akan wasu kalamai da ta fitar a shafinta na sada zumunta na TikTok da Facebook, inda hukumar ta Hizba ta zargi Mansura Isa da shirga ƙaryar cewa ana lalata wasu ɗalibai 'yan mata a wata makarantar firamare a Kano. Makarantar da gwamnatin Kano da hukumar Hizba suka nema a ɓoye sunanta saboda mutunta makomar tarbiyyar mutanen Kano. Da farko dai an hango Mansura Isa a wani faifan bidiyo har da kuka, amma fa kukan da Hizba ta ce ƙirƙirarsa aka yi na ƙarya ne tunda babu hawaye a cikinsa, inda Mansura Isan ta nuna damuwa akan yadda ƙananan yara a wannan makaranta ta firamare wai suka lalace ba tare da sanin iyayensu ba. Ga saƙon faifan bidiyon da ta wallafa a shafin nata na sada zumunta kafin ta ƙaryata kanta da kanta.
Na ce zan yi posting, na ce ina cikin tashin hankali, ina cikin damuwa, na ce zan yi video, zan yi posting akan tashin hankalin da na shiga yau. Na gani na ji abin tashin hankali, wanda dalilin da ya sa kenan nake son in yi video nan domin in yi wa iyaye mata faɗa, in ja musu kunne. Wallahi wallahi mu da muke da 'ya'ya mata mu san me muke yi. Wallahi wallahi na haɗu da wata yarinya yau 'yar shekara 7, an kawo ta gidana yau 'yar shekara 7. Kawai sai aka kira yarinyar, "Ke zo nan, me kike faɗi?"
To dai wannan abu da wannan ƙaramar yarinya ta ce Mansura Isa ta faɗa mata ba zai faɗi a nan ba, amma da ke Hausawa na cewa komai ƙarfin tusa ba ta hura wuta, sai gashi bayan faifan bidiyon ya karaɗe gari, hukumar Hizba ta kira Mansura Isa cikin lallami da lumana ta titsiye ta, da ta gano cewa ba ta da hujja sai nan take ta ba da haƙuri, ta ce abin da ta yi ba ta kyauta ba. Kuma a nan take aka gano cewar wannan ƙaramar yarinya da Mansura Isa ta nuna cewar tana cikin ɗaliban makarantar ta firamare a Kano da ake lalata wa tarbiyya, ashe ma ɗauko hayar ta aka yi daga can jihar Kaduna domin a yi amfani da ita a lalata makomar tarbiyyar jama'ar garin Kano. A nan ne fa sai ido ya fara raina fata a wajen Mansura Isa ɗin, sai hukumar Hizba ta gano cewar watakila Mansura Isa tana neman suna ne kawai, wai kwaɗo da rigar ruwa ko kuma kifi da kukan wanka. Amma Hizba sai ta karya billanta, ta nemi Mansura Isa ɗin ta yi wa Allah ta janye kalamanta, duk da cewar ba a ɓari a kwashe duka. Amma Mansura ta yi ƙememe, kuma rahotanni sun tabbatar da cewa har tsare Mansura Isa aka yi a wani lokaci a hukumar ta Hizba ba tare da sanar da 'yan jarida ba don kada a yayata ta. Duka wai don a rufa wa juna asiri, ashe ita Mansura ɗin zuciyarta ta suranta mata cewar idan ta ƙaryata kanta da kanta to ta faɗo ƙasa. Yanzu haka dai hukumar ta Hizba ta ce muddin Mansura Isa bata ƙaryata kanta ba to za su haɗu a gaban alƙali. Malama Dr. Khadija Sagir Suleiman ita ce mataimakiyar babban kwamandan hukumar Hizba a ɓangaren mata.
Na je makaranta ni da kaina, ni na je ne wannan binciken. Yadda nake gaya maka, babu wannan ƙungiya, babu alamata. Ina da bidiyo na dukkanin wani sako da lungu da ake zargin za a iya fakewa ai wani abu na baɗala a wannan makaranta, ba a samu ba. Wannan yarinya kawai yadda muka gane an ɗauko ta daga Kaduna a binciken mu, kuma yarinya ce da aka ɗan koya mata maganganun da za ta ce, duba da yadda ko ni da likita da muke interview da ita an same ta da caccanja maganganu. Saboda haka duk yaran da ta nuna yara ne waɗanda duk wanda yake da alamar na fahimtar abin da yake kamar na psychologically zaka gane cewa yaran nan akwai gaskiya a tare da su. Matakin da muka ɗauka dama shine cewa yanda aka tawa da hukuma hankali aka saka Hisba a ciki, muna kiran wannan baiwa Allah ta zo ta yi wa mutane a voice, ta sanar da su cewa, ko kuma ta yi musu bidiyo kamar yadda ta yi na cewa wannan abu da ta yi kuskuren harshe ne, kuma ta tuba, ta nemi gafarar gwamnati, ta nemi gafarar al'umma da ta sa musu wannan labari na kan kurege wanda babu alamar gaskiya a cikinsa. Kuma ito ai an san hukumar Hisba, dole akwai ai matakan da zamu ɗauka mu tsaurara na kai ta gaban alkali, tunda mu ba mu muke yin shari'a ba.
Ita ma tuni ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta nesanta mutanen Kano da abin da Mansura Isa ɗin ta yi na neman yi wa Kanawa ƙazafi da kuma ƙoƙarin razana iyayen yara don su daina tura su makaranta. Kamar yadda kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa ya shaida hakan Yana mai cewa akwai sauran dama har yanzu ga ita Mansura Isa da ta fito ta ƙaryata kanta kuma ta nuna cewa abin da ta yi kuskure ne.
Kuma an duba yaran nan gaba ɗaya, babu wata yarinya da take cikin irin waɗannan al'adu da aka ce tana ciki. A riƙa tabbatar da labari kafin a sake shi. Mun yi duk yadda za mu yi domin mu janyo ita wannan baiwar Allah Mansura Isa domin ta yi irin wannan jawabi na janye wannan magana da ta yi, amma dai zuwa yanzu muna nan muna ta ƙoƙarin tuntuɓa, kuma ta tabbatar mana cewa ita ma ta yi da damar abin da ta yi, kuma za ta yi irin wannan jawabi insha Allah. Amma dai gaskiyar magana, muna duba kowane irin yanayi, muna duba kowane irin option a gabanmu domin mu ga cewa abin da za mu domin mu kare mutuncin makaranta da kuma mutuncin koyarwa a jihar Kano.
Filin ku na karkaɗa kunnuwan ku sha labari ya gano cewar tun bayan fitar da wannan faifan bidiyo na Mansura Isa a shafinta ranar 23 ga watan Afrilun da ya gabata. A wannan rana an ɗauki tsawon lokaci ana jiran Mansura Isa a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano da hukumar Hizba, amma babu ƙeyarta, balantana aiko ɗan saƙo ta ba da uzuri. Sai dai abin mamaki na kwance ya faɗi. A yayin da ake jiran Mansura Isa, an hango fuskar tsohon mai gidanta Sani Danja, wanda har ya so ya yi magana da ni, amma wai a matsayinsa na ɗan Najeriya ba a matsayinsa na makusancin Mansura Isa ba akan wannan batu. Sai dai daga can gefe wani ya ankarar da Sani Danja da kada ya kuskura ya yi magana. A nan ne ya sanya wa bakinsa takunkumi kuma ya ce na yi haƙuri, za mu haɗu a nan gaba. To abin tambayar a nan, ko menene ya kai Sani Danja wajen, sannan me yasa yake so ya magana? Allah ne dai kaɗai ya baro kansa sani zazzaɓin kiyashi. A ɗakinmu na yaɗa shirye-shirye mun yi ta ƙoƙarin ji daga bakin Mansura Isa, amma bata samu damar ɗaga wayarmu ba, sannan bata dawo da takaitaccen saƙo da muka aike mata ta wayarta ta salula ba. To dai duk wanda ya ƙi amsa kira, wataƙila ya aikata laifi ne.
Sai dai Mansura Isa ta bayyana a Freedom Radio Najeriya tana mai bada uzuri tare da faɗin dalilanta cewa wancan fa labari ba ƙarya ba ne ba.
Kamar yadda kowa ya sani, sunana Mansura. Sannan kuma abu na farko, wane ni da zan iya ja da gwamnati? Wane ni da zan iya ja da hukuma? Wane ni da zan iya cewa ba gaskiya ba ne ba kuma ba haka aka yi ba? Ai ni ban isa ba, ni da nake yar fim, ni da nake ba 'yar kowa ba, ni da nake ba kowa ba, ai ban isa ba. Amma abin da nake son in faɗa shine, ko abin da na kamar abin da na sake faɗa, na faɗa lokacin da na yi bidiyon nan da aka ce wai ina kuka, ina fim ina kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah subhanahu wata'ala ya ga zuciyata, ko duk mutanen da suka kalli bidiyo ɗin nan sun gani, sun ga me na ce a ciki, cewa na yi iyaye ku ja hankalin 'ya'yanku, iyaye ku dawo da ku kula da 'ya'yanku, iyaye ku sake sa ido akan 'ya'yanku. Ko ma a ce ma abin da na faɗa ba gaskiya ba ne ba, laifi ne a matsayinka na musulmi dan ka ce iyaye su jawo hankali ko su kula da 'ya'yansu kuma ya zama wani tashin hankali? Aikin NGO nake, na ga comment kala-kala, na ga zagi kala-kala. Wanda zan iya tura wa evidence da na ga zagin da suka yi yayi muni da yawa, na tura musu da evidence, na tura musu da wani abin da zan iya tura musu ɗan kaɗan. Sun gani, sun dawo sun ce in yafe musu, cewa ba su san haka abin yake ba. Ni ma ban taɓa tunanin bidiyo ɗin nan da aka saka aka ce ina ƙarya ba, ban taɓa tunanin a rayuwata cewa za a iya yin irin wannan bidiyon a matsayinmu na musulmai a ce wai ba haka ba ne ba, because ni na san gaskiya, su sun san gaskiya, kuma mun san me gaskiya.
Da gaske ne an tafi da ke aka yi wannan duk binciken da aka yi?
Ce yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Ba shakka wannan abu da Mansura Isa ta ɗauko fitina ce ba karama ba, kuma wato kusan ko dai abin da take faɗi tabbas haka yake ko kuma ba haka yake ba. Idan abin da take faɗi haka yake, to ba shakka baya ɗaya daga cikin abin da ya dace ita kanta hukuma ta yi shi ne yunkurin ita a ga an kama ta, ko da a ce bata iya kawo wasu dalilai daga cikin abin da ta faɗa ba. Shin da aka bincika ta tabbata cewa akwai abin da ake zargi? Idan akwai abin da ake zargi, in an samu wasu abubuwa da ta yi na ƙarin gishiri a cikin abin, to abin da ya kamata hukuma ta yi, ta tabbatar da abin da ya tabbata, abin da bai tabbata ba ita ta fito ta ƙaryata abin da ta faɗa. Wataƙila wannan shine matakin da hukumar Hizba ta ɗauka tun farko. Idan kuma wannan abu da ita wannan baiwar Allah ta faɗa kwata-kwata ba haka yake ba, to fa ta ɗauko faɗa ne da ma'aikatar ilimi, ta ɗauko ta jiha kai da ta ƙasa gaba ɗaya, ta ɗauko faɗa ne da gwamnatin jihar Kano da ita kanta hukumar Hizba kai.
Hatta hukumomi na kare haƙuƙuwa na ƙananan yara suna iya shiga ciki, duba da cewa an ɓata yara suna, an jingina musu abin da ba haka al'amarin yake ba. Kamar idan muka tattaro abin gaba ɗaya da yadda duk da neman da ake wa Mansura, ga abin da ta fito ta faɗi, dole dai akwai wata a ƙasa. Da wannan ne muke kira ga hukumomi na makaranta, muke kira da gwamnatocin jihohi da ma'aikatu na ilimi, dole ne a canza tsarin syllabus na karantarwa na kowace makaranta. Na ɗaya, littafan da ake karantar da su, a tabbatar an tace su. Yanzu littafin da aka yi mai suna Queen Primer, wanda Dr. Bashir ya amsa tambaya akan sa, wanda ni da kaina na ce muku ɗana ya ɗauko littafin ya zo da shi, yaro ɗan nursery ya zo da littafin yana tambaya akai wannan kalma ta wato su zo a yi gay da sauransu, wanda wannan yasa na shiga rudani, na jin daga buɗe dictionary ko tana da wata ma'anar bayan wannan, amma ban samu wata gamsasshiyar fasara wacce tafi dacewa da wannan kalma ba irin luwaɗi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma dai sai na bar abin a haka kawai na wuce. To ban ɗauki abin da muhimmanci ba, sai daga baya sai na ji Dr. Bashir ya amsa tambaya akan wannan littafi mai suna Queen Primer, wanda aka yasa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano aka ce ta haramta sayar da shi wannan littafi a kasuwanni ko saka shi a cikin wato tsari na karantawa na makarantu. Da magana ta gaskiya, wajibi ne ma'aikatar ilimi ta sa ido, gwamnatoci su sa ido akan abubuwan da suke faruwa a tsarin karantarwa ma a makarantu. Ya ake shirya tsara tsaron karantarwa suke, wani littafi ake koya musu, a ta diramomi da ake koya a makaranta, dole ne a kula. Alaƙar yara a tsakaninsu, dole gwamnati ta yi dokokin da za a magance irin waɗannan fitintunu. Duk da yake wannan ba za a faɗi akan ƙananan makarantu irin na primary ba, galibi dai abin da ya shafi makarantu na secondary school da kwalejoji da jami'o'i, nan ne ya fi kyautuwa a sa ido akai, domin ana zargin cewa akwai ƙungiyoyi da yawa, ko kuma a ce akwai tawagogi da yawa. Domin an ce ƙungiya ana nufin wasu mutane suka yi organization, suke da shugabanci, suke da ɗaurin gindi, wataƙila ma da ƙasashen waje. To waɗannan wasu abubuwa ne daban. To banda wannan kuma akwai ana zargin cewa wasu cikin 'yan mata da suke makarantun kwana, jarabar sha'awa da rashin aure tana buɗe musu ƙofa, da kalle-kallen kafafen sadarwa na yaɗa shedanci tana buɗe musu ƙofa suna aikata aikin maɗigo. Ba shakka wannan musiba ce babba. Da haka aiki ne babba ga hukuma idan tana so ta daƙile waɗannan matsaloli, ta sanya dokoki da ƙa'idoji a makarantu, kuma a sanya horo mai tsanani, doka, hukunci mai tsanani akan duk wanda aka samu da aikata wannan laifi. Inda an bi hukuncin da Allah ya tanada, da an zauna lafiya. Manzo Allah ya ce: "Uqtulul la'ita wal maluta bihi", ko kashe ɗan luwaɗi da wanda ake luwaɗi da shi. A wata ruwaya manzo Allah ya ce: "Uqtulul fa'il wal maf'ul bihi", a kashe mai yi da wanda ake yi da shi. To da a ce an kama masu yi ana kashewa, to da wasu ba su ɗauki abin a matsayin kwalliya ba. Amma abin takaici, yanzu su ake da ƙarfi da yaji sai an yaɗa propaganda ta lesbian a cikin al'umma da luwaɗi. Me yasa na faɗi wannan shine, ku duba yadda za ka ga 'yan mata sun zo kawai a TikTok, wannan ta rungumi wannan, wannan ta sambaci wannan. Kana yin magana cewa za su yi, ai su kawaye ne, ina ruwanka, kawaye ne su, su ba da wani abu suke kamunan ta zato. Amma wallahi da yawa daga cikin masu yin wannan abin, abin da suke tallatawa kenan. Yayin da zaka ga samari, namiji ya zo yana tallata daudu, yana shigan mata, ko maza su zo su riƙa rawa duk da sunan yanci. Allah kaɗai san yadda za a rusa al'ummar mu ta wannan hanya ɗin. Da haka wannan abu da ita wannan baiwa Allah ta kawo ba abu ne da za a ɗauke shi a makami na cewa za a kare mutuncin makaranta ko mutuncin jiha ko wani abu kamar yadda ake faɗi kaɗai. Eh, ba shakka idan har abin da ta faɗa ba haka yake ba, akwai zubda mutuncin wannan makaranta da zubda mutuncin jiha, tana buƙatar a yi mata hukunci wanda ya dace. Idan ku har da wata a ƙasa akwai abin, to fa ba kama ta ko shari'a da ita ne abin da ya fi muhimmanci ba. Kama waɗanda suka shigo da abin cikin wannan makaranta da hukunta su shi fi muhimmanci. Amma dai ga dukkan alamu Mansura Isa da ta wannan magana, hujjojinta ba masu ƙarfi ba ne ba. Kaga ko wannan makaranta dole za ta so ta gamsar da duniya cewa wannan abu da aka jingina mata ƙarya ne. Wala Allah wannan shine huro wannan wuta har ta kai ga ana neman ita wannan baiwar Allah. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki hukumomin wajen daƙile ire-iren waɗannan ayyuka na alfasha. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.